Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajiyan zuciya dukkansu suka sauke, ganin ba wani serious abu bane, glass ne ya fashe. Can bakin ƙofa kuwa, Zaliha ce a tsaye idonta a waje, sai dai su ba sa ganin ta saboda ƙofar ba a wangale take ba. Kaɗan ta buɗe za ta shigo, kamin ta yi aron gama da abin mamaki. Takowa Minal ta yi ta ƙaraso wurinta. Misissika ido Zaliha ta yi, Minal ta ce, "Ke, lafiyarki?" Yawu ta haɗiye, ta ce, "Don Allah tashe ni Minal. Tashe ni, yadda kika saba tashi na bacci idan ina baccin la'asar, baccin asara." Da karkarewa Minal ta yi ta rabta mata tafi a gadon baya. Botsarewa ta yi ta ce, "Kai, ke dai wallahi. Hannunki a haka laushi amma a jikin mutum. Yanda ka san gaskami. Wai, da gaske ne Zakiya ce ta rungume ki?" Murmushi Minal ta yi, ta ce, "Gashi ko kina gani?" Jinjina kai Zaliha ta yi, ta ce, "Allah mai iko, Allah mai yin yanda ya so." Zakiya ce ta tako har wajensu, ta ce, "Mai ake ci? Babu ne." "A'a, Minal, ki ce amarya ce a tafi." Mika mata hannu Zakiya ta yi ta ce, "Assalamu alaiki." Zaliha ta ce, "Wayyi huhu jama'a, da gaske gaisawa zaki da ni Zakiya?" Murmushi ta yi tare da rungume ta, ta ce, "Hug ɗin ma ya fi." Tsurewa Zaliha ta yi, ta kalli Minal ta ce, "Don ubanki yi min bayani, me ke faruwa ban gane ba. Me kika mata? Kar ki ce min wani abu ya samu ƙwaƙwalwarta." Dariya Zakiya ta yi, ta ce, "Ba abin da ya same ni. Allah ne kawai ya nuna min gaskiya, ki yi haƙuri da zagin launin fatar ki da nake yi duk lokacin da muka haɗu." Girgiza kai Zaliha ta yi cikin rashin gaskata abin da ke faruwa, ta ce, "Ba komai, ya wuce ai." Hawaye ne ya zubo wa Zakiya, ta ce, "Ina ma ina da zuciya irin taku, wacce take da girma kuma a shirye take da yafe wa kowa." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ai za ki iya kawai, danne zuciyarki za ki yi, sannan sai ki tausase ta. Kuma kin san shi haƙuri jigo ne a rayuwa. Gishirin zaman duniya ne, idan babu shi to rayuwan kalami. Sannan duk abin da ya faru da mutum ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara mai kyau ko mara kyau." Jinjina kai Zakiya ta yi, ta ce, "Kuma ai inna Allaha ma'as sabirin." Shigowa ciki suka yi dukkansu suka fara hira yayin da su Sahir kuwa suka tafi playing room da aka basu. Can Minal ta ce, "Kash, ni har na manta, ashe mom ta ce na je ta bani tsarabata." A take zuciyar Zakiya ta dunkule. Fuskar ta ya canja, zafi take ji saboda ta yi wasa da damarta. Minal ta kanannaɗe komai, amma sai ta yi saurin dannewa. Domin tana so ta kyautata wa Minal kamin su rabu. Bayan Minal ta haura sama, suka ci gaba da hiransu, sai dai Zaliha ta lura kamar wani abu na damunta. Sai ta share don ba ta so ta ɓaro wa kanta. Don har yanzu bata gama yadda Zakiya ta canja ba. Ko da ta isa, mom ta ce, "Mai dauta, sai yanzu?" Daga kai Minal ta yi tare da yin yaƙi. Mom ta ce, "Ya na ganki haka, kamar wani abu na damunki? So zauna kin ji?" Zama Minal ta yi, mom ta ce, "Ina jinki." Ta ce, "Mom, a gaskiya Anti Zakiya ta canja sosai. Kuma ni shaida ce, sannan na san ta yi nadama. Abin da ta aikata yana damunta. Mom, why not ki kira ta mu raba kayan nan tare? Don na lura sanda na ce kina nema na za mu raba kayan, gabaki ɗaya ta canja, idonta ya ciko da ƙwalla. Wallahi tausayi take bani." Kawai sai Minal ta ɓarke da kuka. Mom kam a zuciyarta tunani take, anya Zakiya ba wata manufa ce da ita ba? Dubi yadda ta sa 'yar mutane ta damu a kanta, Allah dai ya sa gaskiya ne. A fili kuwa cewa ta yi, "Haba Aminatu manyan mata, me abun kukan? Share hawayenki ki kira ta." Da gudu Minal ta fita. Ta kira ta sai washe baki take. Mom kan mamaki take, wai bata da kishi ne? Lalle Yazid yana fama. Zakiya na jin Minal ta ce mom ta ce ta zo, ta ji wani daɗi a ranta. A take ta tashi cikin farin ciki suka hau sama, aka bar Zaliha da jimami. Kamin ta bisa sama bayan ta sa tala ta share gilas ɗin da ya fashe, dama ginger juice ne ta yi wa momi. Ko da suka shiga har ƙasa Zakiya ta tsugunna ta gaida mom, amsawa ta yi tana ƙara mamaki da gaskata maganar Minal. Don tun jiya Zakiya ta nemi gafararta. Amma bata yadda ba sai yanzu. Dan da a ce wani abin take da shi a cikin zuciyanta, girman kanta ba zai bari ta yi abin da ta yi ba a yanzu. Amsawa ta yi tare da cewa, "Zo ki zauna mana gefe na dauta." Rarraba kayan suka fara yi kamin Zaliha ma ta shigo ta jona su bayan ta gaida mu. Sari biyar ne, sai normal Indian attire guda 15 ta ba wa Zaliha. Set ɗaya, set biyu, sannan ta raba sauran ma Zakiya da Minal. Ɗaki suka koma, Minal ta fara koya wa Zakiya girki kuma ta mayar da hankali sosai. Tana ƙoƙartawa duk da ba a rasa kurakurai ba.
Daidai lokacin sai zai suka shigo, a tare Minal da Zakiya suka rungume shi. Suna mai masa sannu da zuwa, sandarewa yi na ɗan wani lokaci saboda baƙon al'amarin da ya shiga, na abin da ya gani yanzu haka a cikin gidansa. Inda mamaki na kashe mutum, to da yau Yazid ya mutu. Ganin yadda ya tarar da matan nasa, kasa ɓoye farin cikin sa yi, hakan yasa ya sumbaci goshin su dukansu biyu. Sai dai ya lura akwai wani abu a idon Zakiya wanda ya kasa gane alkhairi ne ko tsiya. Fatansa dai Allah ya sa zaman lafiyan ya daure. Su Safuwan ne suka rugo a guje suna faɗin, "Daddy, saura mu," tare da juya masa gefen kumatunsu. Janye jikinsa yi daga na matan nashi kamin ya tsuguna ya rungume su tare da sumbatar su. Sallama Mashkur da Lukman suka yi, hakan ya sa Minal janyo hijabinta da ke hannun kujera yayin da Zakiya ta yi kicin domin a can ta bar hijabinta. Aiko sai ga ta da zambulelen hijabi. Sakan baki Yazid ya yi don bai kaskata abin da ya gani ba. Mashkur ne ya ce, "Su mai iyalai manya." Safwan ne ya lura, gabaki ɗaya hankalin shi baya kansu, gashi ya saki baki. Inda yake kalla ya kalla, kamin ya yi dariya ƙasa-ƙasa, ya sa hannu ya rufe wa Yazid baki tare da faɗin, "Daddy, ƙuda zai shiga bakinka." Sai lokacin Yazid ya kalle su tare da cewa, "Mu je mu ci abinci ko?" A tare su Minal suka shirya komai yayin da Zaliha da Lukman ke tarafka wa junansu harara. Minal ta lura da hakan. Zakiya ce ta fara zuba abincin, ta zuba wa su Sahir da Yazid. The next one, Mashkur ne. Minal ta ce, "Anti, kawo kawai." Zakiya ta ce, "Bar shi in zuba." Murmushi Minal ta yi, ta ce, "Ai yanzu ma kin yi ƙoƙari." Kallon Yazid ta yi ta ce, "Ka san cewa yau Anti Zakiya ce ta yi mana girki?" Ya ce, "Haba, shi yasa na ji kamshin ya canja. Ku ce Zakiyan tawa chef ce." Kallon Minal yayi, alamun maganar tasa ta taɓa kishinta yayin da Zakiya ke murmushi, Minal ko ta ci gaba da zuba abincin. Ya ci gaba da cewa, "Ni kan ina yi wa Allah godiya da ya haɗa ni da mata wanda babu ya so a kyau ga iya girki, ni kan ban ma san wacce ce tafi wacce ba." Murmushi dukkan su biyu suka yi. Abincin ya kai baki, ba laifi ya yi daɗi, amma ya san babu mace da za ta kara da Minal ɗin shi a wajen dafa abinci. Ajiyan zuciya ya sauke, ya ce, "Ashe dama haka adalci ke da wahala, idan aka yi ba ɗaya sai an yi ba ɗayan. Wannan shine adalci a magana. To fa, gaskiya da aiki a gabana." Minal tana isowa kan Zaliha da ke gefen Lukman wanda yake ta dangwalarta don ya gano ba abin da ta tsana kamar tsokana, don haka ya mayar da ita abin wasansa. Ta ce, "Kash, na manta ba mu kira man ba, bari kawai na kai mata ɗaki. Zuli, zuba naki ki zuba na habibinki." Wani kallo ta aika mata, kallon idan na kama ki Allah ya ci kanki. Gwaliyo ta mata kamin nan ta ɗale sama. Ta yi tafiyar ta abinta, zubawa Zaliha ta yi. Ba don ranta ya so ba yayin da Lukman ya kashe mata ido. Aiko ta ƙara cika, amma ba yanda ta iya sai yaƙe take yi. Yazid ma ya gano dalilin Minal na yin haka, cinye abincinsa yayi, yayi wa Zakiya alamu ta same shi a ɗaki. Bayan mintuna sai gata. Zaunar da ita yi a bakin gado, ya ce, "Mai zaki, a gaskiya na yi farin cikin yadda na dawo na samu gidana yau. Gashi kin yi shiga ta addini, kin zama mace ta gari, baki san yadda na ji a zuciyata ba wallahi. Na roƙe ki da Allah, kar ki canja halin nan." Matsowa yayi zai sumbace ta, ta kauce. Kallon ta yayi da alamar lafiya. Miƙewa ta yi ta ce, "Ba na sallah," kamin ta fice. Jinjina kai ya ce, "To, anya kuwa?" Zakiya ko tana fita ɗakinta ta faɗa kan gado ta soma kuka, ranta na mata zafi. Tana faɗin, "Ka yafe ni Yazid, amma ina so in manta da kai. Ina son in daina son ka, shi yasa ba zan yarda mu dinga ƙarfafa alaƙar mu ba, ka yafe min. Rayuwar auren mu da kai na ɗan wani lokaci ne." Ko da Minal ta dawo, bata kalli inda su Zuli suke ba, don ta san sakamakon. Ɗakin Yazid ta nufa, har ta tura ƙofa sai wani tunani ya zo mata, what if yana tare da Zakiya? Maimakon ta yi knocking don rashin wayo sai ta leƙa, ganin shi ta yi yana shan magani, hakan yasa ta shiga tare da warcewa da sauri. Duba sunan maganin ta yi, ta ga bata gane ba, hakan yasa ta fara karanta uses ɗinsa. Ƙoƙarin ƙwacewa Yazid ya yi, amma ya makara domin ta karanta kuma ta gane cewa maganin rage ƙarfin libido ne. Ranta ne ya yi baƙi, idonta ya kaɗa ya yi ja. Cillo masa maganin ta yi, tana faɗin, "Meye wannan? Na ce maka meye wannan?" Tuni hawaye ya fara zubowa, ta ce, "Haba ya Yazid, me kake shirin ƙulla mu? Me kake shirin wulla mu ciki? Yanzu da a ce mun ne ta ga wannan, me za ta ɗauka? A ce kana da mata biyu, amma kana shan maganin rage sha'awa? Ka taɓa zuwa wurina na hana ka hakkinka ne?" Daga murya ta yi ta ce, "Na ce ka taɓa zuwa wajena ka nuna kana buƙata ta na hana ka ne? Me kake so ka nuna wa duniya ya kai mijina? Shin ba mu kai kusance mu ba ne?
Abin tausayi Yazid ya koma don ya ji kunya. Yanda ka san uwarsa na masa faɗa. Ya matso ya riko hannunta, idanunsa sun cicciko, ya ce, "Ba haka bane. Na ɗauka baki san wannan abun bane. Ni kuma bana so na kawo miki shi lokacin ɗaya, kar na yi gaggawa." Hararsa ta yi, ta ce, "A da fa, amma ai yanzu kan mage ya waye." Bata ƙara she ba, Yazid ya cafko ta, ya haɗe su. A take ta tsorata saboda yanda yake mata, don ita bata san yanda aka yi ta zage haka ba. Daga Zaliha ta ɗaura ta a network ɗin yanda abun yake, ko gama koya mata bata yi ba, sai ta yi azarbaɓi. Tsoro ta ji sosai ganin yanda Yazid ya koma, ba sai kafar ta ya fara rawa ba, take ta fara kukan neman agaji. Sakanta Yazid yayi ya ce, "You see, kin gani ba? Ba a je ko ina ba, kin tsure." Zissalla ido ta fara yi tana cewa, "Ban shirya ba ne," cikin i'ina. Yazid ya ce, "Okay." Kawai ya shiga banɗaki, da gudu ta fice, kirjinta na mata lugude. Cabɗi, anya kuwa za ta iya yana ta ji an ce idan baka yi da wasa ba in aka yi first night wasu har ɗinki ake yi musu. Amma ita har yanzu abin da bata gane ba shine me ake yi har yake causing ɗinkin. Cabɗi, bari ta nemi shawaran Zaliha. Wayar ta fito, a wargaje hijabinta a yamutse, ta samu Lukman na jawa Zaliha kumatu yayin da take buge masa hannun shi. Ganin Minal ta dawo ya sa ya fakin kumatun Zaliha. Ya ce, "To honey, ni na wuce." Harara ta aika masa tare da faɗin, "Da na riƙe ka ne?" Ficewa yayi yana jin daɗin yadda yake tsokanarta, ko ba komai hakan ma yana sa su jin daɗi. Tunani ya fara yi kamar yadda ya saba, yadda zai aure Ayush. Tun sanda aka makala masa Zaliha, amma yau Allah da ikonsa kawai sai ya ji ransa na ɓaci, baya son ko tunaninta. Murmushi ya saka tunowa da irin kallon da Zaliha ke bin shi da shi lokacin da ya fito. Ya ce, "Gaskiya yarinya ce, kai amma fa auren yaran nan da daɗi." Shege Yazid, ashe chilling yake, shi yasa kullum zaka ga shi makale da matarsa. Ɗaki Minal ta ja Zaliha, ta mata light light akan abin da ya faru, ba wai dalla dalla ba, sannan ta tambayi ya za ta yi. Janyo kunnenta Zaliha ta yi, ta raɗa mata wani abu, zaro ido Minal ta yi, ta ce, "Anya zan iya?" Zaliha ta ce, "Ras ma kuwa, sai dai in baki gwada ba." Hararta Minal ta yi, ta ce, "Shegiya, sai sanin sirrin kula da miji, amma ba a aiki da shi, kin yi asara. Ni ba wannan ba ma, waya ina kike sanin abubuwan nan ne?" Zaliha ta ce, "Mutum da lalurarsa?" Ta ce, "Mutum da lalurarsa a WhatsApp mana, a irin groups haka nan. Kin san sai kaga dama za ka yi misusing phone. Kin san wasu suke jawa kansu duk abin da ya same su." Minal ta yi ajiyan zuciya tare da cewa, "Haka ne, ni dai ke haɗa lambata a lintsimani. Don ba za a yi babu ni ba." Zaliha ta ce, "An gama, matar oga." Dariya suka yi kamun suka shige wata hirar. Yazid ko wanka yi ya fito, ya rasa yadda zai yi da ransa, rana zafi, inuwa ƙuna. Bayan sallan isha, Zakiya ta haɗo Golden Moon tana sha Yazid ya shigo. Ajiyewa ta yi abun ta haura sama abinta. Shi kam kallo ma yake binta da shi, ɗakin shi ya wuce abinsa, ko da ya je abu ya gani a cikin bargonsa, ƙara sa waye ya ga Minal ce ke bacci, taɓe baki ya ce, "Matsoraciya kawai." Wanka ya yi abinsa ya shirya, kamun ya kunna game yana bugawa abinsa. Tashi juyi ta yi, hakan ya sa bargon ya ɗan zame, ya ga ashe bra ne a jikinta. Take ya juya kai, ya ce, "Kul Yazid, bar ta ta ɗan huta, zuwa ka dawo daga mission ɗinka." Wata zuciya ta ce, "Amma kai sai ka cutu." Yana cikin wannan zazzafin muhawara da zuciyarsa, Minal ta buɗe ido. Ganin shi da ta yi kawai gefenta yana zaune, sannan ta duba kayan jikinta kawai sai ta kwalla ihu. Ai sufa ɗaya yayi, ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce, "Ke, lafiyarki kuwa?" Zazzara ido ta yi, ganin daga shi sai boxers. Ita ma kusan yanayi ɗaya suke, amma idan za ta tuna, ai da kaya ta shiga ɗakin nan kamun bacci ya kwashe ta. Kallon window ta yi, ta ga duhu, hakan ya sa ta bincike hannunta. Ta yi saurin sauka tare da cewa, "Wayyo, ban yi sallah ba." Kunya ne ya kama ta, ta yi saurin shigewa toilet tare da yin ɗahara, sannan ta yi alwala. Bathrobe ta saka kamin ta fito, domin ta gano ba kowa ya sheƙa mata wannan tsiyar ba illa Zaliha, kuma za ta rama. Kayan ta ɗauko ta shirya kamin ta yi sallah. Ko da ta idar, kin haɗa ido ta yi da Yazid, murmushi ya yi ya rufe laptop ɗin nasa. Kafin ya zo ya tsugunna a gabanta. Sun koyar da kai ƙasa ta yi, dago da fuskar ta ya ce, "Me na sun koyar da kai?" Dan ture shi ta yi a wasa, ta ce, "Ni kunya kake sa ni, ka sa kaya." Dariya ya kyalkyale da shi, ya ce, "Idan wani ya ganki zai ɗauka wata salihar baiwa ce, nan ko wani abun da kika sani ko ni ban sani ba." Kwanciya ta yi a jikinsa tana rufe ido da hannunta, ɗan dariya yake yi mata yana shafa kanta, cikin shagwaɓa ta ce, "Don Allah ka daina, ni kunya kake sa ni." Cakulkuli ya fara mata tun tana nokewa har ta fara dariya.
Cakulkuli ita ma ta fara masa kamun ta miƙe da gudu, nan fa suka fara guje-guje. Filo ta ɗauko tana ƙwala masa. Tana cewa ba na so. Dariya yake yi shi ma, dukan sai ta fara yi da filo, shi ma yana ramawa. Daga nan suka fara pillow fight. Abin da ya gwanin ban sha'awa. Haka suka faffasa pillows ɗin, dama guda huɗu ne, suka wargaza ɗakin. Ganin hakan da Yazid ya yi, ya ce, "Bari in je in yi kallo." Miƙewa ya zai gudu, ta yi saurin cafkosa. Ta janyo sa tare da saurin rufe ƙofa, ta ce, "Babu inda za ka sai mun gyara ɗakin nan." Fuskar abin tausayi ya yi mata, ta ja hancinsa, ta ce, "Oga, babu wannan maganar fa." Nan fa suka dukufa, ƙa'in da na'in suka gyara ɗakin. Sai haki suke, Yazid ya baje akan gado. Minal ta ɗauko takarda, ita ma ta faɗa kan gadon. Miƙo masa takardar ta yi, ta ce, "Gashi." Ya ce, "Haba uwar karatu, ai ma huta yau ko? Ba ki ga yadda muka gaji ba ne?" Jinjina kai Minal ta yi alamun yadda, don ita ma dama ta gaji. Ta ce, "Ya batun tausar fa?" Ya ce, "Bar shi shi ma." Murmushi ta mai, ta rungume shi kamin ta kwanta a wurinta. Ta ce, "Sai da safiya zibebi." Mazowa ya ce, "Ke madam, tashi." Zama ta yi, ya ce, "Akwai matsala fa." Ta ce, "Na mene?" Ya ce, "Ni ba na iya yin bacci idan babu filo." Ta ce, "To bari na ɗauko maka a ɗakina." Ta faɗi hakan tana ƙoƙarin tashi. Don ta ɗauka da gaske yake. Riko hannunta yayi yana mata wani munafikin murmushi, ya ce, "Haba mutumiyata. A ce duk aikin nan da kika yi sai kuma na baki wahalan ɗauko mini filo? Zo ki kwanta abinki." Ta ce, To ya za ka yi kai baccin?" Ya ce, "Kwanta ke dai ki gani." Tana kwanciya ya kwanta a kirjinta. Dariya ta yi ta ce, "Za ma ka yi bayani. Da ka faɗi kanka tsaye, ka ce kana son ka kwanta a jikina, ba ka tsaya noke-noke ba." Murmushi kawai yayi kamun ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin," da alamun bacci na neman sace ta. Hannu ya sa ya ɗaura a cikinta, ya ce, "Mai Minal, ina ma a ce yanzu haka akwai ɗan bebin mu a cikinki, mu rayu dukkanmu cikin farin ciki da antinki." Ɗan dariya ta yi. Ɗan dariya ya yi, idon sa fal da ƙwalla domin yana matuƙar son ya samu haihuwa. Ya ce, A ce ku haihu rana ɗaya kuma ku haifa min ‘yan uku uku." Jin shiru bata kwafso masa wani kwaɓar ba, yasa ya kalli fuskanta, ya ga ai tana wani duniya. Sumbatar ta yayi kamin ya kwanta bayanta, ya musu addu'a yana roƙon Allah Ubangiji ya azurta shi da yaransa na kansa. A ɓangaren Zakiya kuwa, Zakiya kam kora ta gama kukanta, fitowa ta yi domin ta ɗauki Golden Moon ɗinta, amma sai ta ga abin da aka sha ya wuce rabin wanda ta dama, kuma idan za ta iya tunawa cokali uku ta sha. Taɓe baki ta yi ta ce, "Maybe ma ban lura ba ne shi yasa." Shanyewa ta yi kamin ta kai kicin, ɗakin Ayush take. Ta shiga ta duba, sannan ta yi wa nurse sai da safe. Sai dai ta lura kamar akwai wani abin da yake damun nurse ɗin, amma sai ta basar. Ko da ta koma ɗaki, ta ga two missed call from Sumi, wannan friend ɗin nata 'yan lesbian. Calling back ta yi, ringing biyu ta ɗauka, gaggaisawa suka yi, ta yi mata jaje sannan ta sanar mata cewa mom ɗinta ba ta da lafiya. Jibi za ta zo ta ɗauke ta, ta je ta duba ta. Zakiya ta ce to, amma sai ta faɗa wa Yazid. Ko da gari ya waye, registration na JAMB, WAEC and NECO aka yi wa Minal, bakinta har kunne. Bayan sun dawo, Minal tana ‘yan tattare a ɗakinta, sai ga Zakiya. Gaisawa suka yi, ta ce, "To mu fara ko?" Minal ta ce, "To, bari na gama da ɗan tattare-tattaren nan." Hannu Zakiya ta sa suka yi tare, bayan sun gama suka nufi toilet, Minal ta ce to ta yi alwala. Ta yi mata alwala, ta ga yadda take yi, ta ga ko ta iya, inda gyara sai ta yi mata. Abin da ya ba Minal mamaki shine, ta iya, ta ce mata, "To ai ma kin iya." Murmushi kawai ta yi, aka yi sallah. Sallah ma gyara kaɗan aka yi mata. Bayan sun gama su askar, Minal ta ce, "To Anti Zakiya, ai duk kin sani ma, gyaran ki kaɗan ne." Murmushi ta yi ta ce, "Thanks to my father lokacin da muke yara." Mu koma baya kaɗan a cikin tarihin rayuwar Zakiya. Wani mutum ne mai kimanin shekaru 45 a tsaye a tsakiyar falon gidan shi, da alamu an ɓata masa rai, duba da yadda yake ta huci kamar wani zaki. Ƙofar wani ɗaki ya kalla, yake cewa, "Ummi, Zakiya, idan na shigo ɗakin nan za ku gane kurinku." Wata budurwa mai kimanin shekaru 15 ce ta fito tana zumbure-zumbure. Wani kallo ya bi ta da shi, ya ce, "Ke dai Ummi kin ji kunya, babbar banza kawai. Ke baki san cewa ilimi shine gatan mace ba? Da makarantar boko ne, kin fi kowa rawan kai, wato shine kika fara hurewa yar uwarki kunne ko?" Kau da kai gefe ta yi tare da zura hijabin islamiyyarta. Yarinya mai kimanin shekaru 11 ne ta fito tare da cewa, "Abba, ka yi haƙuri. Hijab ɗina ne na rasa." Murmushi yayi ya ce, "Ba komai, ai na san ki Zakiyata, ba dai himma ba wajen karatu. Da ma ke na sa wa sunan maman nawa, ba wannan babban kwabin ba." Kallon Ummi yayi ya ce, "Allah ya shirya," ta taɓe baki. Mota suka shige, ya nufi islamiyyarsu. Ko da suka isa, ya ce, "To Ummi, Allah ya sa mu ga alkhairi wannan karin."
In dai sakamakon da za ku karɓo ya yi kyau, to zan siya miki wannan takalmin. Ke ma Zakiya, Allah ya sa ki yi maintaining position ɗinki. Amin, ta ce cikin jin daɗi kamun ta ɗauki jakarta. Naira biyar biyar ya ba su, ya ce ga wannan ku riƙe ta ko? Godiya Zakiya ta yi tana mai jin daɗi, yayin da Ummi ta yatsa na fiska ta karɓa, sannan ta fice ko godiya babu. Suna shiga Ummi ta bincike Zakiya tare da lafta mata mari, ta ce shegiya irin ki yarinyan arziki shine har da wani godiya ko? To sai na faɗa wa Momi, dama ne ce mai sunan maman Momi ba ke ba. Hankaɗe ta yi ta faɗi tare da gurje hannu. Kuka ta fara yi yayin da Ummi ta yi shigewarta cikin colleagues ɗinsu don ita ce leader, suka tafi aji ana shewa. Mardiya best friend ɗin Zakiya ce ta zo ta ɗago ta tare da bata haƙuri suka wuce ajin su suma. Kuma duk abin da ya faru, Ummi na kallon su, yatsa ta cije don haushin Mardiya take ji, wai ita take mayar mata da ƙanwarta 'yar ƙauye. Murmushi ta yi saboda wani makirci da ta haɗo musu. Ko da su Zakiya suka shiga aji, tana ganin Umar ta fara murmushi, tana sauke kai, ita a dole son shi take. Shi ma dai a nashi ɓangaren hakan take, sai dai ko magana ba su taɓa yi wa junansu ba, sai satan kallo. Ganin tana ɗingishi ya sa shi zuwa da wajenta da sauri ya riƙo hannunta tare da cewa Zakiya, me ya same ki? Kunya ce ta rufe ta, ta kasa magana. A hankali ta janye hannunta, ta zauna a saman tabarma. Duk lokacin ko a private school ba kowanne yake da benci ba. Benci biyar ne a ajin, biyu na mata, uku na maza. Kunya ne ya kama shi amma ya maƙe yayin da mazan ajin suka hau tafi. Matan kuwa suna cika suna batsewa don haushi. Umar kyakkyawan saurayi ne ɗan shekara 15. Ba 'yan ajinsu kaɗai ba, hatta 'yan gaba da su, crushing suke a kansa. Daidai lokacin aka kaɗa ƙararrawa domin al-ijtima assembly. Kamar kullum, yau ma Zakiya ce ta ɗaya. Bayan an tashi har bakin ƙofa Umar ya rako Zakiya. Sallama suka yi, sai noƙe-noƙe take, ya ce Zakiya, ta ce na'am, ya ce ina son ki. Kallonsa ta yi, daga da gaske yake, kawai sai ta fice a guje cikin jin kunya. Mota ta shige, abbansa ya ce mamana, ya sakamakon naku? Ta miƙo masa. Albarka ya sa mata, kamun ya ce wannan farin ciki anya babu wata a ƙasa kuwa? Girgiza kai ta yi, ta ce babu. Sanda suka jira Ummi kusan minti 15 kamun ta fito, ƙawaye sun mata ca ta ko'ina. Gida suka nufa, suna isa ta fice yayin da Zakiya ta fito a hankali. Abbansu ya lura da tafiyarta, ya ce Zakiya, lafiya dai ko? Me ya samu ƙafarki? Sosa kai ta yi, alamun ƙarya za ta yi, ta ce faɗuwa ne. Murmushi ya yi don ya san ba haka ba ne, kuma Ummi na da alaƙa da wannan, amma sai ya basar. Bayan sun shige ciki, ya ce ta kira masa Ummi. Kiranta ta yi, nan ma sanda ta sha dunguri kamun ta fito. Kememe ta tsaya akan mahaifin nasu, tafi uku ya lafta mata a jere, sannan ta yi adunguri tsallen magi kamin ya hau jibgarta. Ihu ta fara tana neman ɗoki, haƙuri Zake ta fara bawa baban nasu tana kuka domin duk wulaƙancin da Ummi ke mata tana santa. Momi da ke sama tana baccin asara ne ta sauko tana faɗin, me zan gani haka Alhaji, ban son wulaƙanci. Dan baka san zafin haihuwa ba yasa kake jibga min yarinya ko? Baka san wahalar da na sha ba, sai dai kaga na diro maka su, shine zaka. Ita ma bai rage ta ba, ya sabke ta da mari. Ya ce ke Badawiya, ni ba mijinta ce ba ne. Ina da iko da gidana. Kada ki ga na ɗaga miki kafa, ki nemi kawo min rainin hankali. Duk ke kika janyo, yarinyar nan ba ta ganin kan uban kowa da gashi, wallahi ki kiyaye ni. Yana kaiwa nan ya fice domin an fara kiran sallah. Ɗaki uwarsu ta sa Zakiya da ke kuka saboda ba ta son ta ga iyayenta na faɗa. Ta jibge ta son ranta, tun tana kuka har ta daina. Washe gari ta tashi jikinta duk yayi tsami, haka ta shirya suka tafi boko. Umar na tsaye a bakin gate domin both boko da Islamiyya makaranta ɗaya suke zuwa. Ganin yadda jikinta ya yi birtsi-birtsi, ya sa ya ja ta lungu, hankalin shi a tashi, ya ce mai Zakiya, ya haka, me ya same ki? Kuka ta fashe da shi, kamin ta ce, yayarta ne ta mata haka. Lallashinta ya shiga yi har suka yi missing first period. Duk da cewa ya fita aji ɗaya a boko, hakan bai hana su zama tare ba. Haka ya ci gaba da kula da ita, a kwana a tashi har aka yi hutu. Allah ya taimaka, dukkansu iyayensu na da ƙarfi, don haka suke waya ta landline. Ko kuma su rubuta leta. Soyayya suke mai tsafta, kowa na fatan idan sun girma su yi aure. Cikin hutun, kullum sai Ummi ta yi ƙoƙarin fita, amma uban ya hana ta, haka ta haƙura, sai dai rama. Sai dai rama da ta soma yi, da alamun akwai abin da yake damunta. Bayan sun koma Islamiyya da sati 2, aka koma boko. Suna shiga makaranta, Zakiya ta tafi wajen Faruk yayin da Ummi ta nufi bayan ajinsu.
Wani matashi kamar ɗan shekaru 17 ne ya zo ya same ta, ya tara afro a kansa. Har da gashi, tana ganin shi ta je ta rungume shi. Ya ce, "My baby, wannan sati ukun da aka yi a hutu, baki ji yadda nake ji ba, kamar na yi hauka." Nan ba suka yi asharancin su, sai lokacin break suka koma cikin aji. Nan fa take cewa, "Ina Hilwa?" Aka ce mata ai Hilwa tunda ta yi ciki, ubanta ya cire ta a makaranta. Cika baki ta dinga yi tana cewa ai ita kan ubanta bai isa ba. Nan ma 'yan colleagues ɗinsu staff room suka nufa. Kowace ta nufi wajen nata, aka yi zina aka kwashe kaya daga gaban Annabi. Kuma a cikin staff room ɗin kowa na kallon kowa. Bayan an gama wannan kuma mata suka koma wajen maza, maza ma haka. Abin ƙazanta da kayan Allah wadai. Matsalar da suka samu shine sun rufe ƙofofi ta ko'ina, amma sun bar ƙofa guda biyu. Ta ɗaya, ƙofar Allah, sun manta da cewa yana ganin su a duk inda suke. Ta biyu kuwa ita ce, akwai wata 'yar ƙaramar window wacce ba su rufe ba, kuma duk abin da suka yi akan idon Zakiya da Mardiya. Shi yasa tun daga ranar Zakiya ta tsani dukka biyu, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ba ta ba wa Yazid hakkin shi. Bayan sati 2, lokacin birthday ɗin Zakiya sauran one week, Umar da Mardiya kullum sai sun haɗu suna shirye-shiryen yadda za su mata surprise ɗin birthday. Sai dai kash, Ummi ta kewaye ta nuna mata amanar da suke ci. Tun bata yarda ba, har ta fara yarda, domin duk sanda suka laɓe suna magana da ta zo sai su canja abin, abin yana damunta. Ana sauran kwana gobe birthday ɗinta, tana zaune tana addu'a Allah ya taimaka mata ya kawo mata ɗauki, Ummi ta shigo. Dariya ta fashe da shi, ta ce, "Ke banziya, waye ce miki Allah zai je ki koya an miki addu'ar ki? Babu ko ɗaya, Faruk ɗinki da Mardiya suna cin amanar ki, kuma ba dainawa za su yi ba. Gobe ki ritsa su kawai, duk sanda kika shiga matsala ba zuwa zaki ki shimfiɗa sallaya kina addu'a ba. Aikin banza kike, ai action kawai zaki ɗauka. Wa iyazu billahi, kun ji ba." Da haka da haka Ummi ta cire wa Zakiya son Allah a zuciyanta. Ta gurɓata mata tarbiyya tun daga wannan lokacin. Washe gari kuwa Zakiya tana zuwa ajin da Ummi ta faɗa mata, ta sami Faruk yana taɓa ƙirjin Mardiya. Duk da kayansa yana nan komai normal. Nan take ta fara cewa babu ita babu su, sun ci amananta, waye mutu waye tashi, sannan ta fice tana kuka wiwi. Abin da bata sani ba kuwa shine wannan ajin da suke ciki nan ne meeting point ɗinsu duka 'yan ajinsu before a je school hall, inda aka ara daga wajen makaranta domin yin fatin. Kan Faruk ne ya ɗau zafi, ya fice bai ma san inda yake tafiya ba. Mota ta yi ciki da shi, kuma akan idon Zakiya, domin ta ga sanda ya fito ya biyo bayanta. Da gudu ta antayo tana zuwa ta janyo shi jikinta. Tana kiran sunansa da ƙyar iya buɗe idonsa. Kuka take sosai, tun ya fara magana kamar haka. "Zakiya, ki sani cewa tun kina nursery nake son ki, kuma har yau ban daina ba. Ban ci amanar ki ba, ki tambayi ƙawarki. Ki tambaye ta me muke yi, ‘yan ajin ku da ‘yan ajin mu ma shaidu ne. Ina so a ce mun girma." Tari mai jini ne ya sarge shi daidai lokacin Mardiya ta ƙaraso. Domin ta ga fitowar Zakiya, sunansa ta fara kira tare da cewa me ya same sa? Kuka kawai Zakiya yake yi tare da nadamar yarda da abin da Ummi ta faɗa mata ta yi. Magana ya ci gaba da yi. "Na so a ce na aure ki, amma bai yiwu ba. Ina son ki, wallahi ina." Kasa ƙara shewa yayi tare da ƙanƙamewa. Can ya saki jikinsa alamun ya sheƙa. Ihu ta fara ƙullawa, hakan shi ya janyo hankalin student aka fara fitowa, mai gadi na ƙoƙarin hana su aka yi sama da shi. Kuka Zaki yake yi har da shiɗewa, Mardi yana taya ta. A ranta addu'a take tana cewa, "Allah in dai kai ne Allah, Allah ka damun da Faruk ɗina." Jin shiru yasa ta yarda da maganan Ummi. Allah sarki, a nan Ummi ta ɗaura ta akan keken ɓera, subhanallahi. Tun daga lokacin idon Zakiya ya buɗe, ta bankare ita ma, abin kuwa ya ƙara ƙarfi ne bayan an ce an nemi Mardiya an rasa. Tun daga lokacin ta sauya, sai da duk da haka ba ta taɓa yin zina ba. Bayan watanni, aka gano Ummi tana ɗauke da ciki, hakan ya yi sanadiyyar bugun zuciyar mahaifinsu. Hajiya Badawiya kuwa ta sa aka barar da cikin. Wasa-wasa, Islamiyya suka watsar, boko ma Zakiya ce ta ƙara shi, Ummi daga SS2 ta tsaya. Ko da Zakiya ta gama ba da labarin nan, ta jiƙa wa Minal riga da hawaye. Lallashinta Minal ta yi, kamin suka ci gaba da sabgoginsu. Ko da Zakiya ta tambayi Yazid, bai hana ta zuwa gidan su Sumi ba, domin daɗi ya ji at least ta shiryu. Jibi na yi sai ga Sumi ta zo ɗaukan Zakiya, aiko suka wuce gidansu. Tunda suka shiga, Zakiya ta ji hankalinta bai kwanta ba. Drinks aka kawo mata, ta sha kaɗan, daga nan Sumi ta ce mu je ko? Tana ɗakinta ne. Binta Zakiya ta yi a baya, haka dai har suka isa zuwa ɗakin.
Suna shiga, Sumi ta rufe ƙofa tare da wulli da kidin. Kallon da Zakiya ta yi ta ce, "Ban gane ba, menene kuma haka?" A zafafe, Sumayya ta haɗe bakinta da na Zakiya. A take Zakiya ta shiga wani yanayi saboda drink ɗin da ta sha. To masu sauraro, kun ga dai na cika alkawari, na kawo muku shi kamar yadda na alkawaranta. Kin alkawari dama aka ce cikawa, shi yasa na dage na ce to bari dai in kawo shi kamar yadda na faɗa ɗin. Na ga kuma kun yi comments, na gode sosai. Mu tara a kashi na gaba sai mu tsara daga inda muka tsaya. Mun gode.